Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Habib yake waya da Asra, yake cewa gobe zan dawo ta Lagos, amma wani farin ciki ya bayyana fuskarta, ta ce, "Wow, don Allah da gaske?" Ya yi dariya tare da cewa, "Baby, kina so na ƙara yawan hutun?" Ta ce, "No, wallahi ina so ka dawo because gidan ba daɗi, shiru, so boring." Ya ce, "Alright, insha Allah gobe kamar yanzu ina Abuja." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ya ce, "An jima kaɗan zan wuce airport." Muryar Iman ya ji tana wasa, ya ce, "Baby doll ta yi wayo. Ya take?" Asra ta ce, "Ga ta nan ta yi missing Daddy." Ya yi dariya tare da cewa, "Ki min kissing ɗin lips ɗinta, Daddy yana missing ɗinta." Dariya suka saka a tare, haka Asra ta kwana cikin farin ciki. Tun wurin ƙarfe 10 Asra ke ta shirye-shirye, masu aikin gidan su kansu ba zaune suke ba, Sultana kuwa baccinta kawai take yi don bata farka ba sai 12. Da wani irin ciwon kai ta tashi, wanka ta yi, ta fito tana tsane gashin kanta, tana kiran Mina. Picking ta yi, Mina ta ce, "Sultana, kamu fa, kamu fa yau, ki shigo yanzu don mu gama komai." Sultana ta ce, "Wallahi kinga kaina ciwo yake min, amma zan shigo idan na ji sauƙi." A haka suka yi sallama. Kaya ta saka marasa nauyi, ta yi ma twins wanka. Zuwa ta yi ta gaishe da Gwaggo, sannan ta zo ta haɗa mata breakfast. Ita kasa ci ma ta yi, ta koma bedroom ta kwanta. Asra kuwa abinci ta yi kala-kala. Wurin 4 Sultana ta ɗan ji sauƙi. Wanka ta yi tare da ɗaukar kayan da za ta yi using wurin kamu ta saka a leda. Saboda sai ta je gidan Mina za ta shirya. Sai da ta ba ma twins nono sannan ta kai ma Goggo su, ta fito za ta fita. Asra na ta shirye-shirye. Sultana kallonta ta yi tare da ɗauke kai ta yi hanyar fita. Habib ƙarfe 5 ya iso Abuja. Asra ta yi wanka ta shirya cikin jeans and t-shirt wanda suka kama jikinta, ta yi kyau. Gidan ƙamshi kawai yake yi. Habib direba ne ya ɗauko shi. A parking space suka tsaya, masu aikin gidan suka duko suka fito suna mishi sannu da zuwa. Kai tsaye ciki ya shigo, Asra tana bedroom don bata yi zaton zai shigo yanzu ba. Ba kowa falon. Murmushi yayi tare da yin side ɗin Asra. Tana zaune akan sofa ta ji an buɗe bedroom ɗin. Kallon ƙofa ta yi, Habib ya saki wani murmushi, Asra da gudu ta faɗa jikin shi tana faɗin, "Baby." Hannu ya sa ya shafa bayanta tare da cewa, "Baby, I miss you sosai." Dago da kai ce tana kallon shi, Habib ya yi jawur, babu wanda zai ce ba Bahaushe ba ne. Gashin fuskar shi da na jikin shi duk ya kwanta, ya yi ƙiba, handsome guy. Murmushi ta yi tare da cewa, "Allah ya sa babu wadda ta bi mijina." Ya yi dariya tare da ɗaga ta sama yana faɗin, "Ina baby doll ɗina?" Asra ta turo baki tare da cewa tana bacci. Murmushi ya yi tare da ƙura mata ido. Habib ƙara kashe mata jiki yake yi da kallon shi. Rufe idanu ta yi, Habib ya saki murmushi tare da kwantar da ita kan gado ya ce, "Asra, I'm so tired wallahi, ina so na yi wanka." Sakowa ta yi tare da sa hannu tana kama mishi ya cire rigar shi. Sai da ya cire komai, kallon shi ta yi tana dariya ta ce, "Baby, ka yi ƙiba fa." Ya kama hannunta tare da cewa, "Allah baby na, to zan rame." Murmushi ta yi tare da cewa, "To ka yi wanka, ga abinci yana jiran ka." Toilet ya shiga yi wanka ya fito, ƙananan kaya ya saka. Kiran sallar Magrib ya sa ya yi sallah sannan ya fito falo. Ya ci abincin sosai, suna fira har aka kira sallar isha. Ya je yayi, hakan ya yi daidai da tashin Iman. Habib falo ya sako da ita yana mata wasa. Asra kuwa na kwance a ƙirjin shi. Habib kuwa san bai tambayi ina Sultana ba, duk da bai ga ko giftawarta ba. Asra kuwa sai ƙara jan hankalin shi take don kar ma ya tambayi ina take. Sultana kuwa yau red kaya suka saka, riga da skirt, tamkar ita ce amarya. Ta yi masifar kyau don ba su tashi ba daga kamu sai 11. Sultana haka ta biyo hanya ta dawo. Asra da Habib na falo suna ta fira, suka ji an buɗe ƙofa. Sultana ce ta shigo, tun daga nesa Habib ya gane wace ce.
Asra kallonta ta yi, ganin irin kyan da Sultana ta yi ya sa ta ɓata fuska, don babu namijin da zai ga Sultana a wannan yanayi ya ɗauke idanuwan shi. Sultana ta gansu kuma ta gane Habib ne. Ɗauke kai ta tare da yin hanyar side ɗinta. Habib ne ya ce, "Dakata." Sultana tsayawa ta yi tare da juyowa tana kallon shi. Miƙewa ya ɗauke da Iman da ke kwance a jikin shi, ya matso gab da ita. Fuskar shi a ɗaure ya ce, "Daga ina kike a wannan lokacin?" Sultana manyan idanuwanta ta ƙura mishi tana kallon shi ba tare da ta ce komai ba. Habib ya daka mata tsawa tare da cewa, "Magana nake miki, kin tsaya kina kallo na." Sultana ta ce, "Amma ka san fitan dare baya cikin halina. Yanzu ma da na fita bikin Aisha ake yi." Ta faɗi tare da ƙoƙarin tafiya. Ya ce, "Idan za ki kai irin wannan time ɗin, sai dai ki kwana can, gidana ba zai zama gidan 'yan iska ba." Wani takaici ya kama ta, maganar Habib ta yi mata ciwo sosai. Kallon shi ta idanuwanta sun kaɗa zuwa launin red. Habib kuwa ko a jikin shi. Wucewa ya yi side ɗin Asra ya bar ta nan tsaye. Cikin ɓacin rai ta shige bedroom ɗinta. Sai da ta sha kukanta sannan ta je gurin Gwaggo. Duk sun yi bacci, hakan yasa ta bar twins wurin Gwaggo, ta je ta kwanta. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Habib kuwa yana kwance ya rufe ido kamar mai bacci. Asra ta zo ta kwantar da kanta a ƙirjin shi tana faɗin, "Baby, kar ka bari yarinyar can fa ta ɓata maka rai, ita ba za ta damu ba, but ni zan damu saboda bana son ganin ka da damuwa." Murmushi ya tare da cewa, "Asra, ina jin daɗin yadda kike damuwa da damuwata." Hannu ya sa yana shafa fuskar ta ya ce, "Baby, I love you, please kar ki cutar da ni." Asra ta ce, "I love you too, baby, ni ma please kar ka so wata bayan ni." Dariya suka saka a tare, daga haka har bacci ya ɗauke su. Washe gari Sultana tun nan ta tashi, sai dai bata fito ba saboda ba ta son abin da zai haɗa ta da Habib. Tana kwance Gwaggo ta shigo ɗauke da twins. Sultana ta yi murmushi tare da cewa, "Kin tashi, Gwaggo?" Gwaggo ta ce, "Na tashi, na yi zaton baki dawo ba." Sultana ta ce, "Na dawo, na zo na ga kun yi bacci, shi yasa na bar su gurinki." Gwaggo ta kwantar da su tare da cewa, "To kin yi breakfast?" Sultana ta ce, "No, amma bari na yi yanzu." Miƙewa ta yi ta sauko ƙasa, ba kowa, hakan ya yi mata daɗi. Kicin ta shiga ta fara aikinta, ba ta fi wani awa ba ta gama, har ta koma side ɗinta babu wanda ya fito. A falo ta ajiye ta kalli Gwaggo tare da cewa, "Gwaggo, gashi ki zuba, ni bari na yi wanka." Sultana ta shiga bedroom wanka ta yi ta saka kaya. Falo ta dawo tana ta zauna suna breakfast suka ji sallamar Habib, ko kallon inda yake bata yi ba. Har ƙasa ya duka ya gaishe da Gwaggo, ta amsa da murmushi tare da cewa, "An dawo lafiya?" Ya amsa da "Alhamdulillah." Daga kai yana kallon Sultana da ke shan tea ɗinta, tana kallon TV. Miƙewa ya fita. Gwaggo ta juya kallonta ga Sultana tare da cewa, "Baki ga Habib ba ne?" Sultana ta ce, "Na gan shi mana." Gwaggo ta ce, "Kin gan shi kuma baki gaishe da shi ba?" Sultana ta ce, "Gwaggo, gaisuwan ne ba shi da amfani." Gwaggo shiru ta ta kalle ta. Habib kuwa ko da ya fita ya koma, Asra har ta tashi. Wanka ya shiga yayi, ya shirya cikin ƙananan kaya. Jikin shi ƙamshi kawai ke tashi. Iman na ta wasa. Ɗaukar ta ya sauko falon ƙasa yana kallon TV. Asra na kicin tana yin breakfast. Da ta gama ta fito da komai suka zauna dining suna ci. Firarsu da dariyarsu kawai ake ji. Sultana kuwa ita ma harkar gabanta take yi. Yau Mother's Day za su yi wurin 4, shi yasa bata fita da wuri ba. Habib kuwa ko da suka gama breakfast, falo suka zauna suna ta fira. Sultana bata fara shirin fita ba sai ƙarfe 3. Wanka ta sake ta shirya cikin orange lace, doguwar riga. Kyau dai ba a magana kamar amarya. Gashinta ya fito har ta baya, idanuwanta sun yi dara-dara. Kiran sallar la'asar aka fara, hakan yasa ta ɗauki key ɗin motar ta fito. Habib daidai ya dawo daga sallah, ta sauko, shi kuma ya shigo. Four eyes suka yi da shi. Sultana ta yi kamar bata gan shi ba. Kallon ta yi daga sama har ƙasa. Ta yi masifar kyau. Babu namijin da zai ganta ya kasa kallonta. Habib ya ce, "Ina za ki je?" Wani kallo ta yi mishi tare da cewa, "Bikin Aisha." Habib murmushi ya yi tare da cewa, "Oh, shi yasa kika yi wannan shigar? Saboda kin san akwai taron maza wanda za ki je kina bi ta cikin su?" Sultana ta ce, "Habib, wai me kake zato? Ko yawon iskanci zan yi? Ai ba da kowane namiji zan yi ba." Habib, zuwa yanzu ya ci a ce ka gane ni ba macen da kowanne namiji yake gabana ba ce, kuma koma me zan yi, ai baka da matsala da hakan. Habib wani haushi ne ya kama shi, ya fisgo ta ta faɗo jikin shi, cikin ɓacin rai ya ce, "Kina tunanin zaki je ki yi yawon ki na banza, ki kuma dawo gidana?" Murmushi ya yi tare da murɗe mata hannu. Ƙara ta saki, Habib ya ce, "Ki je duk inda kike so, Amma ki sani, kika wuce magarib sai dai ki kwana a can. Yana faɗin haka ya wuce. Sultana kuwa ita ma fita ta yi. Habib yana shiga side ɗin shi ya faɗa kan gado yana mai da numfashi. Rufe ido yayi, amma Sultana yake gani cikin kwalliyar da ta yi ta fita. Iska ya furzar tare da dafe kai, ya rasa me ke mishi daɗi. Sultana kuwa suna can biki har aka yi kiran sallan magrib, Sultana bata shigo ba. Habib ya je sallah ya dawo, ya kuma gaya masu gadi idan Sultana ta zo kar su buɗe mata gate. Komawa ya ciki ya zauna a falo. Asra kuwa sai ƙara manne mishi take yi. Habib sai wasan shi yake yi da Iman. Gari ya yi jawur, hadari ya haɗu. Sultana ba su tashi ba sai 10. Kwana ta taho, ruwa ya sauko. Ruwa ake yi kamar da bakin ƙwarya. Da ƙyar ta iso wurin gate ɗin. Hon ta yi musu, amma shiru ba a buɗe ba. Fitowa ta yi ga ruwa duk ya jiƙa ta. Tana buga ƙofar gate ɗin. Mai gadi ya zo ya buɗe ƙofa. Ganin Sultana ce yasa ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri. Sa ya ce kar a buɗe ƙofa ko kin zo." Sultana ta ce, "Please ka je ka gaya mishi." Hakan aka yi. Habib suna zaune, mai gadi ya yi knocking. Habib ya buɗe, mai gadi ya ce, "Sir, madam ce ta dawo." Habib tsawa ya daka mishi tare da cewa, "Na ce kar ka buɗe min gida." Yana faɗin haka ya datse ƙofar. Sultana tana gate, ruwa ya mata duka. Kyar ma kawai take yi, mai gadi ya ce, "Madam ya ce wallahi kar a buɗe." Sultana juyawa ta ta shiga mota, da gudu ta bar area gidan. Habib kuwa ko a jikin shi bai damu ba. Twins kuwa suka fara alamun rigima. Gwaggo madara ta haɗa musu, Aman ya sha, amma Yasmin ta ƙi amsa. Tun tana kuka a hankali har ya fito fili sosai. Habib kukanta ya ji daga ƙasa, amma sai bai yi komai ba. Jin kukan ya yi yawa ya sa ya miƙe ya nufi side ɗin. Gwaggo na ta ririta ta. Habib ya sa hannu ya amshe ta, tare da cewa, "Lafiya? Ba ta jin daɗi ne?" Gwaggo ta ce nono take so, ba ta son madara, gashi Sultana bata dawo ba. Habib ya yi shiru tare da ƙura mata ido. Kuka kawai take yi, jikinta har ya canza zuwa launin ja. Habib ya miƙa ma Gwaggo ita tare da cewa, "Ina zuwa." Fita ya kira numban mai gadi tare da cewa, "Ka duba ka buɗe mata." Mai gadin ya ce, "Sir, ai ta tafi." Habib da mamaki ya ce, "Ta tafi?" Kashe waya yayi, ga Yasmin da take ta kuka har tana fitar da numfashi da ƙyar. Habib ansar ta yayi tare da saka ta a ƙirjin shi. Kuka take kamar ranta zai fita. Ƙasa ya sako da ita yana zuwa da dawowa da ita. Jin kukan yayi yawa yasa ya fara kiran lambar Sultana. Ta yi ringing amma bata ɗauka ba. Ya ƙara kira amma bata yi picking ba. Tsaki ya ja tare da ci gaba da ririta Yasmin. Asra kuwa miƙewa ta yi ta shige ciki. Har ƙarfe 1 Habib na falo. Yasmin har muryarta ya daina fita. Wurin Asra ya shiga har ta yi nisa da bacci ya ce, "Asra, please ko za ki ba ma yarinyar nan nono? Kukan ya yi yawa." Asra ta ce, "Habib, wane irin magana ne wannan?" Habib ya ce, "Asra, za ki yi ko ba za ki yi ba?" Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Habib, gaskiya ba zan iya ba." Juyawa ya yi zai fita, ta ce, "Habib, wait." Tsayawa ya yi, ta tashi zaune tare da cewa, "Kawo ta." Habib ya bata ita tare da cewa, "Thank you, baby." Asra fito da nono ta yi, za ta bata amma Yasmin ta ki amsa, sai ma ƙarin kukan da ta saki. Asra ta kalle shi tare da cewa, "Habib, ta ki amsa fa." Dafe kai yayi ya sa hannu ya amshe ta, tare da juyawa ya fita. Haka ya kwana har asuba, nan yayi sallah. Yasmin kuwa ba ma kukan dan babu murya. Har gari ya waye, wurin ƙarfe 9 Habib yana riƙe da Yasmin tana a ƙirjin shi, ya ji muryar Goggo. Bude ido ya tare da kallon Yasmin, sai baccin wuya take yi. Habib ya ce, "Goggo, an tashi lafiya?" Ta ce, "Habib, ka je ka yi wanka ka zo mu je gidan ƙawar Sultana Mina." Habib ya tashi tare da cewa, "Goggo, kina zaton can ta je?" Goggo ta ce, "Ai na yadda Sultana ba ta da hankali, ta kama hanya ta tafi ta kwana wani wurin bayan ta san tana da yara wanda ba su fi wata 2 a duniya ba." Habib ya ce, "Gogo, Sultana ta fa dawo gidan nan jiya wurin 10, but na sa mai gadi ya rufe min gidana." Gogo tsayawa ta tana kallon Habib tare da cewa, "Habib, ka san abin da kai kuwa, amma ai ka ga halin da ka sa ‘yarka ciki ko? Ga ta nan da ƙyar take baccin." Habib ya ce, "Gogo, Gogo gata, bari na yi wanka." Amsar ta Gogo ta yi, Habib ya yi sama, Asra na ta bacci. Ya shiga ya wanka ya fito ka ƙananan kaya ya saka ya fito. Gogo na zaune tare da Yasmin da Aman. Amsar Yasmin ya yi suka fita, mota suka shiga, ya bar gidan. Bai san gidan Mina ba, hakan yasa ya kira Tahir ya yi mishi bayanin gidan. Ba su tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan Mina. A harabar gidan suka tsaya. Abinda ya sa Habib mamaki, bai ga motar Sultana a gidan ba. Mai gadin suka sa yi musu magana da Mina. Fitowa ta yi, ganin su Gwaggo da Habib ya sa Mina cewa, "Habib, Gwaggo, ya ba ku shigo ba?" Habib ya ce, "Mina, ai mun yi zaton ba ba ku tashi ba. Please Sultana fa. Mina ta ce, Sultana kuma ba ta gida ne? Gogo ta ce bata kwana a gida ba. Ta zo sun yi ragimar da suka saba ta tafi. Mina ta ce, to bari na kira Aisha ko suna tare. Aisha ta kira, nan ma aka ce bata je ba. Mina ta ce kuma bata je gurin Aimana ba. Habib ya ce tun jiya na kira Aimana bata je ba. Mina ta ce bari na kira ta. An yi sa'a da ta kira ta shiga. Mina ta ce ki zo gani a gate ɗin gidanki. Sultana ta ce bana gida fa, ina nan Mazaya Hotel. Mina ta ce me kike yi a hotel? Sultana ta ce Mina, sai mun haɗu zaki ji komai. Ina gurin room number 13 Mina. Mina ta ce to shikenan. Kashe waya ta yi tare da cewa Habib tana Mazaya Hotel, kuje room 13. Habib juyawa ya fita, mota suka shiga, basu tsaya ko ina ba sai hotel ɗin. Fitowa suka yi tare da shiga, hanyar zuwa room 13 aka nuna musu. Ƙofar bedroom ɗin suka tsaya tare da knocking. Sultana ta ce waye? Gogo ta ce ni ce. Da hanzari ta miƙe, ɗaure da tawul a jikinta ta zo ta buɗe. Ido biyu suka yi da Goggo, bata tsaya yi mata magana ba ta shige ɗakin. Habib ya bi bayanta. Sultana da mamaki ta ce, Goggo lafiya? Goggo ta ajiye Yasmin kan gado tare da cewa ‘yarkin nan da ƙyar ta kai safe, ta yi kuka har ta bari, yunwa ta ci ta har ta haƙura. Sultana ta yi saurin ɗaukar Yasmin, jikinta ya yi zafi kuma duk ya yi ja. Sultana ta kalli Habib da yake zaune ya dafe kai, ta ce, Goggo, me ya kawo shi inda nake? Ta faɗi tare da haɗe fuska. Goggo ta ce, za ki ba mu ‘yarki abincinta ko sai kun ƙi da kashe ta? Sultana ta zauna tare da fidda nono ta bata. Nan Yasmin ta kama saboda zafin jikinta, bata wani sha sosai ba. Sai ta gama Goggo ta amshi Yasmin tare da bata aman shi ma ya sha. Tana gamawa Goggo ta miƙe tare da cewa zan tafi da su, Sultana ba zan ce ki dawo ba. Sai da duk sanda suka ji yunwa za a kawo miki, ki ba su haƙƙinsu. Ta juya ga Habib tare da cewa kai ka zaɓe ta zauna a hotel tunda kai ka koro ta daga gidanka. Wallahi daga kai har ita ba zan ce muku komai ba. Kowa ya yi son ran shi. Juyawa Goggo ta yi ta fita, Habib kallon Sultana ya yi tare da ƙura mata ido bai ce mata komai ba. Ita ma shi ɗin take kallo. Habib ya fara matsowa tana ja da baya har ta haɗe da bango gab. Har ta haɗe da bango. Gab da ita ya tsaya ya ƙura mata ido. Cikin sanyin murya ya ce, me ke damunki? Sultana ta yi shiru. Habib ya ce, Sultana, da na sani ce ko? Wani banzan kallo ta yi mishi tare da cewa, Habib, da ka tafi zai fi wallahi. Habib ya yi murmushi tare da cewa, Sultana, ai na san ba ni da amfani a gurinki daga ranar da kika zaɓi wani ba ni ba. Hannu ya sa ya kama ƙugunta da ƙarfi tare da manna ta a jikin shi ya ce, Sultana, ban san wani irin hukunci ya dace da miki ba, don na daina jin abin da nake ji.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.